Aminu J Town, yau zan fara feɗe maka biri har wutsiyarsa don gutsun uwarka. Wannan lulluɓe mutanen da kake kana nuna mutane cewa kai nagari ne ko kuma kai mutumin kirki ne, don uwarka ya zo ƙarshe daga yau. Ka zo ka dinga kafe mana 'yan siyasa kullum kana cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza ne, kuma don uwarka kana bin ofis ofis ɗinsu suna karɓan kuɗi. Yanzu ka duba wannan bidiyon, waye a nan don uwarka? Waye a nan don gutsun uwarka nake gaya maka? Amma a bayan fage sai ka dinga nuna mana cewa kaman baka tare da su, nan kuma don uwarka kuna bin ofis ɗinsu kuna karɓan kuɗaɗe, kuna cewa wai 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 ku ƴan gwagwarmaya ne, kuna gwagwarmaya akan talakawa ne. Duk uban da suke bin Aminu J Town, na rantse da girman Allah, to ba su san wa suke bi ba. Saboda idan kana neman munafiki, idan kana neman alguggumi, idan kana neman mai harce biyu, mai harce biyu, to don uwarsa ku nema Aminu J Town. Yanzu gashi nan da shi da Matawalle da kuma Abba Gida Gida. To ni na rantse da girman Allah, ba ma wai Matawallen da nake masa kallon ɗan ta'adda ba sama da shekara da shekaru, duniya ta tabbatar, gidajen jaridu sun tabbatar, wanda da hannunsa da sa hannunsa da komai ake kashe danginsa da garinsa. Ba ma shi Matawallen ba, wanda evidence ya fito a kansa, dan uwarka ba ma shi ba, bai kai ma in gansa a hanya ko kuma in kalle shi barantana je ofis ɗinsa ba. Uwa uba ka zo kan Abba Gida Gida, wanda shekaran jiya jiyan nan yayi budulci, ya bar Kwankwasiya shekaran jiya jiyan nan. Wallahi ko shi bai isa daga kai in kalle sa ba, barantana ko Matawalle, barantana ko Matawalle ko Abba Gida Gida, maci amana, maci amana, lumbu lumbu tar kaikayi, lumbu lumbu tar kaikayi, wanda ba wanda suke sakawa da budulci sai wanda ya taimake su, ba wanda suke mai da mutumin kirki sai wanda ya agaje su. To ko shi da ya budirce kwanan nan, wallahi bai kai in kalle shi ba, barantana Matawalle. Amma kai da yake dan uwarka, da yake kai dan uwarka munafiki ne, a baki kana tare da talakawa, kana bin maradan talakawa, ko kuma kana fighting, kana yaki da azzalumai, don uwarka kuma a office office, a office office da gidajen su ma kake bi ake ware maka. Kana tunanin ba mu san? Shi yasa nake ce maka kai ka sani, ni na sani. Kai ka san wane ne ni, ni na san wane ne kai. Duk abin da kake yi raga maka muke yi, raga maka muke yi don uwarka, raga maka muke yi. To yanzu tun da ka zugo jan layi, don uwarka sai mun daga ka sama mun tima ka, dan shegiya kawai, dan maula, dan maula kawai. Wai kai ne da Matawalle, kai ne da Abba Gida Gida, kai ne da Nuhu Ribadu, kai ne da Shehu Buba, duk wani azzalimi na arewacin Najeriya, duk wani azzalimi na arewacin Najeriya, na rantsa da Allah sai na kawo hoton shi da Aminu J Town. Duk wanda ka san da cewa azzalimi ne, wanda duniya ta tabbatar da cewa macuci ne, madamfari ne, dan bindiga ne, dan kidnapping ne, dan Boko Haram ne, duk wani macuci, duk wani barawo, duk wani wanda da sa hannun shi ake kashe danginsa da ƴan uwansa, wallahi akwai hotonsa da Aminu J Town. Don uwarka me ya kai ka ofis ɗinsu? Me ya kai ka ofis ofis ɗinsu? Shi yasa nake gaya maka a tafin hannuna kake, don uwarka kawai raga maka muka yi. Abubuwan furejar duniyar nan da ta samu a gaba, muka juya hankalinmu kan Middle East, yasa muka rabu da kai. Amma kai ka san dan uwarka idan fighting da jajircewa ne akan gwagwarmaya, na rantse da girman Allah kai ka san su waye mu, mun san su waye kai. Ka ba a hankali. Amma tun da ka shigo jan layi, don uwarka za mu ɗaga ka sama mu nuna duniya cewa kai munafiki ne. Ka shigo hannunmu, za mu ci uwarka ne. Nan gaba ka sake fitowa ka kafa wani ɗan siyasa, ko kuma ka ce ka kawo ni ka ce wai mutumin banza ne, da kai da shi ɗin da wanda ka kafe ɗin, sai mun ci uwarka, sai mun ci uwarku don uwarka. In gaya ma gaskiya, kai dan shegiya, har ka isa ba ka zo ka dinga cika mutane baki, kai da kake da kashi a gindinka, kai da kake da kashi a gindinka. Ko dan mun rabu da kai kawai abubuwa sun zo sun ɗauke mana hankali, har kai ne zaka zo ka dinga kafe mana. Duk wani mugu da ka sani a arewacin Najeriya ina da hotonsa da Aminu J Town. Dan uwarka me ya kai ka idan ba maula ka je yi ba? Amma mu fa, na rantse da girman Allah, in kai macuci ne, kallo ma baka ishe mu ba, kuma dole mu yaki a kanka. A hakan ne kake zuwa kana cewa wane ya cuci kansa, wane ya cuci kansa. A hakan ne kake zuwa kake cewa yan siyasa kaza, yan siyasa kaza. Shege, sai ka koma bayan fage ka ce ai muna nan muna muku kaza, muna muku kaza, mi hoto da wannan, mi hoto da wannan. Zaka ci uwarka, ka tsallake jallayi, ka tsallake jallayi. Na rantse da girman Allah, in ba ma wawa da kiki gara ba, wai kai ne har kake magana akan yan gudun hijira? Kai ne kake magana ma wai akan yan gudun hijira? Kai ne kake magana akan su? In ma ba wawa ba gara, wawa gara, baka ma san me kake yi ba, baka ma san me kake yi ba. Da ka san me kake yi da ba za ka faɗa ba. Amma za ka tara, ina da bidiyoyinka sama da guda 20 da hotunanka. Na rantse da Allah na dinga sakarwa duniya, sai na maka tsirara, sai na maka tsirara. Kai yanzu kai irin abin da ma kai mana, sai ma kai ne zaka dinga magana akan yan gudun hijira. To don uwarka, in dai a wannan gwagwarmaya irin taka ce, irin gwagwarmaya irin taka ce ta yanda ba za ku yi ku kawo, ba za ku san yanda za ku yi ku kawo mana gyara, ko kuma ku wayar wa mutane kai, ko kuma ku nuna wa waɗanda suke zaluntar mu ƙarshen su ba, wallahi Aminu sai ka yi gudun hijira.
In dai a wannan Najeriya, a wannan arewacin Najeriya nake kallo ne ko, na rantse da Allah, abin da ya same ni ba fata nake yi maka ba, amma tun da ka ambaci gudun hijira, wallahi sai ka yi gudun hijira da ƙafarka, sai ka bar arewacin Najeriya. Ai gashi nan muna kallo, da ba yankin mu bane kaɗai Maiduguri ake yi, don uwarka yanzu ina ne ba a yi? Kuma hakan kake fatin har kake gadara wai dan gudun hijiran nan zaka.